Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Idan da halacci na siyasa, ai a kwankwasiyance sannan kuma a takarance, Kwankwasiya karamar hukumar birni ba ta da wani wanda zai mata takara, tun da tuwon kumanku ne sai Bashir Sanata BIO.
Dole ne ya kasance a ɗauko 'yan siyasa wanda za su taimaki al'umma.
Da muna ɗauka kujerar ko tema girma, sai muka ga kujerar da ana ƙara mata tsayi, da mun roƙi mai girma gwamna ya ƙara wannan kujerar taka tsayi.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Ana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Majalisar Dattawa ta bakin shugabanta Godswill Akpabio a wani zama da suka yi a yau ta bayyana cewa babban birnin tarayyar Abuja na fuskantar barazanar tsaro da a kowane lokaci mahara ke kai hari a gurare daban-daban, ana kuma kashe mutane tare da ɗauke su a je a cinikin su. Akpabio ya yi wannan magana ne gaban shugabannin tsaro na gwamnatin tarayya. Sai dai daga baya majalisar ta ɗage wannan zama domin ganin an samu mafita da za a kawo tsaro a Najeriya. Kasancewar mashawarci na shugaban ƙasa kan al'amuran tsaro wato Malam Nuhu Ribadu baya nan, haka shi ma shugaban ma'aikatan tsaro na gwamnatin tarayya baya nan wato Christopher Musa, waɗanda su ne suke da alhakin ganin an samu daidaito a tsaron da kuma ministan tsaro. To sai dai wannan na zuwa ne a daidai gabar da ita ma majalisar wakilai ta koka dangane da yadda tsadar rayuwa ke ƙara ƙaruwa a daidai lokacin da sauyin kuɗi ke ƙara ta'azzara, kuɗin Najeriya na naira ke ƙara lalacewa, yayin da dala Amurka da ake sauyi da ita ke ƙara samun daraja a Najeriya, wanda kusan da ita ne ake siyo kayayyaki a waje a kuma shigo da su Najeriya, wanda aka ce an samu tsadar kayayyakin masarufi da ba taɓa samu ba tsawon shekaru masu tarin yawa. Majalisar ta ce ta gaji, a don haka ta yi sammacin wasu daga cikin ministoci da kuma wasu shugabannin ma'aikatan gwamnatin tarayya, ciki har da ministan kuɗi da tattalin arziki Wale Edun da kuma ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare Atiku Bagudu, sai kuma gwamnan bankin ƙasa Olayemi Cardoso, waɗanda suka bayyana gaban majalisar suka kuma ja kunnensu tare da cewa ya zama wajibi a sassauta wa al'ummar Najeriya ta yadda kayan masarufi za su sauko, talaka ya ci abinci, tunda dai shine ya zaɓi ƙasar. Ko a cikin makon nan ma dai an ga yadda mashawarci na musamman kan al'amuran tsaro ga shugaban ƙasa Malam Nuhu Ribadu da kuma shugaban ma'aikatar fadar gwamnatin tarayya Femi Gbajabiamila suka shiga wata ganawa ta musamman dangane da matsalar tsadar rayuwar. Masanan da ke cewa Malam Nuhu Ribadun na ƙoƙari matuƙa wajen ganin al'ummar Najeriya sun samu sassaucin rayuwa. A da haka yake wucewa gaba wajen haɗa waɗanda suke da ruwa da tsaki domin ganin sun tunkari shugaban ƙasa tare da nusashe da shi halin da 'yan Najeriya ke ciki da kuma halin da Najeriya ka iya faɗawa matuƙar dai ba a ɗauki waɗancan matakai ba. Allah ya sa dai a samu abin da ake buƙata, Allah kuma ya tallafi su Malam Nuhu Ribadu kan wannan aniya tasu ta alheri. To sai dai a daidai wannan gaba da Najeriya ke faɗa cikin wannan matsala ta tattalin arziki kuma abinci ke ƙara tsada. Daga nan jihar Kano, musamman ma a ƙananan hukumomi da ake ganin su ne suke da nisa da al'umma, nan ne kuma talauci a kowane lokaci ke ƙara ta'azzara, wanda ko ba komai cikin birane ana samun al'amuran kasuwanci. Sha'aibu Abba ɗan ƙaramar hukumar Madobi ne ya ce a irin wannan yanayi da ya kamata a ce sun amfana daga tagomashin demokaradiyya, ƙaramar hukumar tasu ta Madobi ta koma saniyar ware.
Shugaban ƙananan hukumomi suna sauka, kuma muna kira ga namu ya sauka, dan ba wani abu da ya mana a yankin mu na gabas da Madobi. Dan gashi mu muna da ayyukan yi, mu ba ma san wani abu mu abu so muke a zuwa ya mana aiki. Gashi ba mu da ruwa, ba mu da hanya a ƙaramar hukumar Madobi ta gabas.
Amma kuma yanki ne da za a ce ana noma, kuma daga nan ake samar da ruwan sha, kuma yanzu gashi mun ji kana magana cewa ba ku da ruwa.
Wallahi mu da ganin ruwa ma, mu rabon mu da ganin ruwa kila mun kusa shekara 3 ma nake gani. Ba ruwa, gashi ta garin me yake huce, amma kuma gashi gaba ɗaya ba ma gani sai mun shigo cikin gari. Gaba ɗaya ba ruwa a yankin ƙauren mata da galin haka, sai mun shigo cikin gari muke ganin ruwa. Fatan mu gwamnati da mu Abba ya san wannan yanki namu na ƙauren mata mutane ne masu neman na kansu, su ba sa so a ba su kuɗi su sa aljihunsu, so suke a zuwa yi musu aiki a ƙauren mata da yankin mu na galin da baki ɗaya.
Ga misali gashi shugabannin ƙananan hukumomi suna sauka, kuma yanzu ka zo da wannan buƙata, baka ganin kamar kama kar domin shugaban ya karkare mulkin sa?
Eh, gaskiya ne ya karkare mulkin sa, amma mu ba abin da muka gani. Dan haka muke kira da ya sauka. Muna cewa in bata gaida Aisha, saboda gaskiya ba mu ga komai a yankin mu na.
Na gabas da Madobi ba, ba abin da muka gani.
Sai kuma ya kasance karamar hukuma ce da take da magabata, dan majalisa daga Madobi yake, ai mai ci dan Kwankwasiya ne.
Ne gaskiya ne, dan majalisa yana yamma, shugaban jam'iyya yana yamma. Dan haka muna kira da a kawo mana wannan ciyamomin da za a zaɓa, a kawo mana su gabas. Dan gabas gaskiya sun shekaru ba su yi ciyamomi ba.
Kenan ba wani matsayi a ɓangaren gabashin Madobi da a yamma?
Gaskiya gaba ɗaya ɓangare na gabas ba wani matsayi da aka ba mu a local gamma.
Haka me kuke buƙatar a baku yanzu a ɓangaren?
Muna kira da a kawo mana ciyaman gabas da Madobi, sannan gabas da Madobi ba ina so a kawo shi yanki na ƙauren mata. Yawa haka muke so ga shugabanninmu na ƙaramar hukumar Madobi, haka muke fata insha Allah.
Ba ganin za a ɗau lokaci kafin ku samu wannan buƙatu na?
To gaskiya muna da kira ga su ko riko ne a bawa daga ɓangaren gabas, a ba su riƙe, sannan kuma muna so in an yi zaɓen ma a dawo musu da kujerarsu. Sannan akwai 'yan gwagwarmaya a yankin mu na ƙauren mata baki ɗaya. Akwai irin Zaharaddin ɗan yari, shi ma wannan ɗan gwagwarmaya ne, duk abin da aka bashi a local government ko a wannan ward duk ba wanda ba zai iya riƙewa ba. Akwai 'yan gwagwarmaya da dama a yankin mu na ƙauren mata, amma kaga ba kwamishinoni, ba shugaban jam'iyya, duk suna ɓangaren yamma. To muna kira kawo mana su ɓangaren gabas.
Amma wani sai ya tunani kamar su 'yan siyasa ne da za a ba su mukamai gabas.
'Yan siyasa ne gaggaga a nan ɓangaren namu na gabas. Mu ka san ba ma zuwa mu ce ai mana abu, saboda mu muna da aikin yi, akwai rafuka, akwai gona. To gonan ma za ga yanzu an gwargwaje mana su, yanzu ba wajen noma. Amma a da muna da wajen noma, yanzu kuma ba mu da shi.
Me yasa ba ku da shi?
Gwamnatin baya ta shuɗe an gwargwaje mana wajen noman namu, yanzu ba mu da gonaki gaskiya.
Shu'aibu Abba kenan daga karamar hukumar Madobi. To sai dai a daidai wannan gaba kuwa tuni 'yan siyasa ke cewa su kuwa san barka domin jagororinsu na yin abin da ya kamata, musamman ma wajen ciyar da yankunan su da kuma jihar Kano gaba baki ɗaya. Honorable Sani Baleriya Sani Mai Nage mai lakabin Manjagara ya shigo yana godiya ga Honorable Sunusi Bature Dawakin Tofa, babban daraktan yaɗa labarai na gwamnan jihar Kano, tare da roƙo da a yi duba kan wani abu da ke faruwa ga jami'an Karota.
Muna godiya ga Allah da ya rabauta mu da halifan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kan ɗaki sai an taru, Injiniya Abba Kabir Yusuf halifan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ka tafila sarkin aiki, daga ina ka fito aiki, ina za ka je aiki. Mai girma gwamna, muna godiya da mataimakinka Kwamar Aminu Abdulsalamu Gwarzo. Sannan muna so mu yi roƙo a ofis ɗin Sunusi Bature Dawakin Tofa, domin ofis ne wanda mai girma gwamna kasa ƙwarya a gurbinta. Sunusi Bature Dawakin Tofa yana saurara ƙorafe-ƙorafen al'umma, kuma wannan wakilci da aka baka Sunusi Bature Dawakin Tofa a matsayinka na matashi, da muna ɗauka kujerar ko tema girma, sai muka ga kujerar da ana ƙara mata tsayi, da mun roƙi mai girma gwamna ya ƙara wannan kujerar taka tsayi. Muna godiya dan girman Allah Sunusi Bature Dawakin Tofa, ka gaya mai girma gwamna cewar 'yan Karota sun buɗe kasuwanci a wasu jakshin jakshin, ana murna jiya ta tafi, to jiya bata tafi ba, yau ta dawo. Ba za mu gani ba tun da jagoran mu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce in mun gani umarni ne mu ba da shawara, to muna ba da shawara Sunusi Bature Dawakin Tofa, dan girman Allah a sa wa 'yan karotan nan ido. Yau na yi kewayen kuturin Kanawa, suna zalunta al'ummar mu, talakawan mu, 'ya'yan gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, 'yan adaidaita da masu babura masu kafa biyu. To muna roƙon ka mai girma Sunusi Bature Dawakin Tofa, dan girman Allah ka gaya mai girma gwamna a naɗa kwamati su je su duba wannan lamarin. Ba zai yi mun rabu da ƙaya kuma yanzu a samu wasu su miƙe ƙafa su buɗe kasuwanci ba. Sunusi Bature Dawakin Tofa, dan Allah dan Annabi ka saurari koken nan na al'umma, a naɗa kwamati, ba sharri muke musu.
Honorable Sani Baleriya Sani kenan mai lakabin Manjagara da ke unguwar Sani Mai Nage a ƙaramar hukumar Gwale. Ko da dai fitarsa kuma ke da wuya muka samu bakuncin Abdullahi Gwazaye, tsohon SA kuma ɗan kwamitin yaɗa labarai na ƙaramar hukumar Kumbotso a jam'iyyar APC, wanda ya shigo yana martani ga masu ganin bakin ƙaramin ministar Abuja Dr. Mariya Mahmud Bunkure.
A madadin kwamitin yaɗa labarai da ci gaban al'umma, na ji wasu masu fishi da fishin wani suna afkawa Minista Mariya Bunkure. Ya kamata ku sani, Honorable Mariya Mahmud Bunkure, al'ummar jihar Kano muna alfahari da ita, domin ta kare mutuncin Hausa Fulani, ta kare mutuncin jihar Kano, ta kare mutuncin addinin Musulunci a wannan dama da Allah ya bata. Kuma wannan shine dalilin da yasa al'umma lokacin da aka bata suke ta munna, domin an sa 'yar asali, 'yar arziki, kuma wadda ta san mutuncin al'umma, ta san mutuncin kanta. Har yanzu tana nan akan wannan bakan. Kuma a magana alkhairi da kyautatawa, duk wanda ya santa tana kwamishina ba ta da wahalar gani, kuma tana cikin kwamishinoni masu kyautatawa al'umma da kyautatawa mutane. Sannan kuma a yau a Najeriya akwai ministar da aka rantsar da su rana ɗaya, yau ana tuhumar ta da batan kimanin naira biliyan 500 na al'umma. Yau Honorable Mariya Bunkure ba a tuhumar ta da batan kwandala. Wannan ba abin alfaharin mu ba ne yan jihar Kano. Maimakon mu bita da addu'a, sai a dinga bita da bita da kulli da masu yin hasada. In tana da kuskure sai a yi kira a ce a gyara, amma a dinga turo waɗansu yara har wani yana cewa wai ba ta zuwa gidan ɗaurin aure, ya kasa fahimtar ma Mariya Bunkuren mace ce ko namiji. Wannan shine illar a dinga laƙaba mutum kalma a ce je gidan rediyo a baka dan mata na ido, domin daga zancen ka za a dinga gane ƙarya kake yi. Kuma sannan in ƙalubale kake so na ci gaban al'umma, Abba Gida Gida gwamnan Kano ya ce zai ba da tallafin rage raɗaɗi ga ma'aikata na naira 20,000 20,000, 'yan fansho 15,000 5,000, kimanin wata 2 da ya wuce. Yau mun shiga wata na uku kenan, har yanzu bai ba su ba, suna nan suna cikin zulumi. Me yasa ba za ka zo kai wa gwamnatin jihar Kano ƙalubale akan wannan ba, dan a sakar waɗannan ma'aikatan gwamnati kuɗin palliatives akan albashinsu? Kaga an kai haka ka ceto su. Amma yau Abba Gida Gida ya tafi ya ce zai je birnin tarayya Abuja ya gaya wa shugaban ƙasa halin da ake ciki na talauci da tsadar rayuwa, amma kuma ya kasa sauke nasa nauyin nan biyan 20,000 20,000 ga ma'aikata da kuma 15,000 ga 'yan fansho, wanda shine ya press conference ya gaya wa duniya. In ka zo kai wannan shine ya nuna kai dan siyasa ne mai magana a media na cigaban al'umma. Allah sai ya taimake ka, domin kai ma kayi silar taimakon al'umma. Amma afkawa Mariya Bunkure yanzu akwai matuƙar hadari da zubar da mutuncin jihar Kano da kuma arewacin Najeriya, tunda tana iya kokarinta akan wannan kujera.
Abdullahi Gwaza yake na tsohon SA kuma ɗan kwamitin yaɗa labarai na ƙaramar hukumar Kumbotso. To sai dai kuma daga nan ne matashin ɗan siyasan nan Honorable Rufai ɗan masanin Kofa muka jiyo shi da wasu kalamai na ƙalubalantar wakilin ƙaramar hukumar Kiru da Bebeji Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa. Ko me ya zafi?
In jajanta al'ummar ƙananan hukumar Kiru da Bebeji a bisa lalura da ta same mu na wannan wakili na tsotsayi. Magana ake ta yaya za a yi ƙaramar hukumar Bebeji da Kiru ci gaba. Wannan bawan Allah daga wallahi babu wani aiki muhimmi wanda za ga an yi mana shi na gaskiya ko wanda za mu ci gaba da sauran abubuwa na rayuwa. Wato mu musamman mutanen garin Kofa abin tausayi ne. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana canji mafi alkhairi. Mu mutanen Kofa da matasan mu da dattijan mu sun yi karatu, babu irin karatun da babu shi a garin Kofa. Farfeso ne ko babu a Kofa, amma duk nau'in karatu da sai na boko ana yi a garin Kofa, matasan mu sun yi shi kuma ga hina a zaune sai dai mu ce ɗauki faranti tafi talla. Wannan gari namu na garin Kofa abin tausayi, ana sai da ruwa 200, jarka ɗaya naira 50 muke sai a garin Kofa. Ya ilahi, babu asibiti a garin Kofa. Awo na mace ya ka tafi Gwarmai ko ka tafi Bebeji ko ka tafi Tiga.
Amma fa wannan wakilin naku da kuke magana ana ganin yana cikin wakilai waɗanda suke 'yan gaba-gaba ma wajen gabatar da ƙudurce-ƙudurce, musamman na abin da ya shafi aikace-aikace na yankuna. Anya ba a ce watakila kawai hamayya ce ta rufe muku idanu ba?
Ai wannan kai kake ganin wannan. Mu al'ummar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji ba mu ga wannan ba, ba ma gani a ƙasa, kuma ba ma ji, ba ma gani, domin wakilcin sa mu bai da amfani a gurin mu. Kuma wannan ne ma zan yi amfani da wannan dama dan in gode wa wani dan gwagwarmaya yan asalin Kwankwasiya wanda yake cewa suna kishin al'ummar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji, sun fito suna faɗan irin yanayin halin da muke ciki na kira daga mai girma gwamna dan izo ya taimaki al'ummar ƙananan hukumomin Bebeji, saboda wannan wakilin tsautsayin ya hana motsi, kuma babu wani mawalaci, babu wani ci gaba da ake samu a ƙananan hukumomin Bebeji. Wato wannan bawan Allah shine Honorable Yusuf Salisu Baguda, dan gwagwarmaya ne, mutum ne jajirtacce, mutum ne nagari. Malam Yusuf Baguda, ka ji gaba, muna gode maka, Allah ya saka maka alkhairi. Kuma wannan abu kake da ka ɗauko abu ne mai kyau wanda za mu zo mu goyi bayan ka, za mu jaddada goyon ba mu a gare ka don mu samu masalaha a ƙananan gwamnati, don mu samu ci gaba, mu samu ayyukan alkhairi, don mu samu damar duk wanda ya kamata mu samu mu same sa a Bebeji Local. Yan jam'iyyar sama ga sanan irin su Honorable Yusuf Baguda, mutane na gari, mutane ne masu son ci gaba, suka fito suna kalubalanta wani abu, suna kira ga mai gidan gwamna ya kama da ɗauki. Wannan bawan Allah Yusuf Baguda mutum ne na gari, mutumin kirki, kuma mutum ne wanda yake da hange. Suka zo suna kiraye kiraye har ake ganin wai aka turo wani dan jagaliyar siyasa ake mai wani mutane ba da ya musu ba. To mu al'umma ƙananan kuma Kiru da Bebeji, wannan abin da su Yusuf Baguda suke yi akan dan mu samu canji, mu samu gyara a wannan karɓar kuma ta Bebeji, muna goyon bayan su. Zan yi amfani da wannan dama domin jajantawa yan uwanmu al'ummar ƙananan hukumar Kiru da Bebeji a madadin jagora na tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi kuma tsohon ɗan takarar dubuci gwamna Alhaji Murtala Sule Garo, don bisa ibtila'i da ya auka mutanen ƙaramar kuma Kiru bisa rasuwar matasa yan gwagwarmaya masu neman abinci sun tafi hanyar Lagos, Allah ya sauka musu da hatsari. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kansu, ya gafarta musu, Allah ya sa su huta.
Fitar Honorable Rufai ɗan masanin Kofa ke da wuya sai ga Zulkifli Sani Adamu ya da Kwari wanda shi ma ya shigo, sai dai ya ce yana taya murna ne ga samun nasarar zaɓen majalisar jiha tare da kira ga ɗan majalisar su na tarayya.
A madadina da ƙungiyarmu ta G11 for NNPP garin Malam Local Government, ina taya Zakariya Alasan murnar lashe zaɓe da ya sake yi. Ubangiji Allah ya bashi damar sauke nauyi da ya ɗauka. Bayan haka kuma akwai rikodin da na zo ne a nan gidan, akwai mutane da suka rinka maganar mu ba ma iya yin shiru da baki. To mun sa mutane sun zo sun yi zaɓe, akan me kuma za mu zo mu faɗa wa 'yan majalisun mu su gyara ba? Ana ta kawo mana ƙorafi, wasu na ƙwanƙwasa mana gida akan ya ake ciki. Mu dai mun ce gashi nan an yi zaɓe amma ba mu san halin da ake ciki ba.
Kana so ka ce har yanzu ba ku gani a ƙasa ba?
Gaskiya dai ba wani abu da muka gani.
Dangane da wani wakilci ke?
Wakilcin Kura da Madobi garin Malam.
Wace majalisar?
Majalisar tarayya. Akwai ma wani yaro nan makocinmu ne ya samu azdan a lokacin da ika zo Wannan kamfen ɗin yaron bayan ya samu azdan ɗin muna ta kira akan a zo a duba shi. Akwai abokanmu da suka zo suka dudduba shi, amma dai abin har yanzu ya ƙi cin tira. Ya sai da baburinsa, ya sai da gonarsa, gidansa ma ya sa shi a kasuwa, amma kullum aka yi magana sai su zo su ce za a zo za a gyara.
Amma dama haƙƙin ɗan majalisa ne wala Allah wato kula da wannan da kuke magana.
To duk wanda ya maka wahala, ai ta siyasa a duniya ake yin ta. In mutum bai taimaka ma a duniya ba, to a yaushe zai taimaka maka?
Batu ake na gabatar da ƙuduri fa, kuma wala Allah shi kun tura shi ne domin ya kare muku muradanku na yankin Kura Madobi da kuma Garu.
To a haka din da mutane wasu suna ta korafi akan, in ma ina yin korafin da ya kamata a ce zo duba halin da mutane suke ciki. Akwai abubuwan da suke faruwa yanzu, a ce kamar dan majalisa ya je har gidansa, har gidanka, ƙofar gidanka, tazarar ba tafi daga nan zuwa nan ba, gwamna a gaban ka ya zo ya daga makirfo, an ba an ce a baka makirfo, yan mazaɓarka, yan akwatin ka sun ce wai kar a baka. To wannan me kenan? Ai dole kaga akwai matsala.
Yanzu me buƙatar?
Yanzu buƙatar mu a zo a gyara, a zo a zauna da mutane, kungiyoyi da suka yi wahala a dube su. Sannan akwai mutane da suke sun samu matsala wajejen ko azdan ko kuma rashin lafiya, a dinga zuwa ana duba su da korafi. Akwai mutane da suka gama karatu, muna da buƙatar zuwa duba su akan lalle lalle mu muka sa aka zaɓe su, inda mun sa an zaɓe su dole mu zo mu gaya musu ya kamata su zo su gyara, mutane suna cikin wani hali.
Zulkiflu Sani Adamu ya da kwari kenan na jam'iyyar NNPP. A yanzu muna jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a ƙaramar hukumar Birni da kewaye. Da wannan gaba ma dai matashin nan Abdullahi Muhammad Rinji ya shigo yana tallata Honorable Abba Latas Tukuntawa kan yunkurinsa da yake yi na tallafawa matasa a ƙaramar hukumar Birni da kewaye.
Dole mu yaba wa talakawan ƙaramar hukumar Birni bisa ayyukan alkhairi da suke ta faɗa akan a tawo talakawa a samu talaka ɗan uwansu wanda ya kamata a zaɓa a matsayin shugaban ƙaramar hukuma. Kaga yanzu SA na kwana ɗan rake, talakawan ƙaramar hukumar Birni sun bani sako sun ce in gaya ma babu kai a cikin tsarin shugabanci. Idan kuma kaddara ta janyo ka ajiye SA ɗinka ka tafi neman shugabancin ƙaramar hukuma, za ka yi bi babu. Allah kuma ya amince ka tabbatar da wannan nasara kai bi babu. Idan kuma ka yadda ka zo ka riƙe SA ɗinka, babu ruwanka da magana shugabancin ƙaramar hukumar Birni, saboda ƙaramar hukumar Birni tana buƙatar matasa 'yan gwagwarmaya wanda suka yi wahala da dukiyarsu da lokacinsu, suka ba da lokacinsu a sanda ake buƙatar su taimaka wa tsarin suka taimake ta. Ka gani ba ɗan kwankwasiya bane, amma ina jam'iyyata ta APC. Dole ne mu faɗa talakan ƙaramar hukumar Birni, mu da muke da gidajen kakanninmu da iyayenmu a ƙaramar hukumar Birni, mu ce a zaɓi Abalatas Tukuntawa a matsayin shugaban ƙaramar hukuma. Duk wanda ya zaɓi wannan SA na kwana 'yan raken, ina tabbatar muku ƙaramar hukumar Birni ba za a samu daɗi ba, saboda yanzu Fa'iz ɗan Alfindiki zai ba ƙaramar hukuma cikin farin ciki, cikin salama. To idan kuka ka SA na kwana 'yan rake kan kwana 'yan rake, mai girma Fa'iz Alfindiki a nan ya zo ya taɓa katuwar makaranta a mazaɓar Sharaɗa, amma SA na kwana 'yan rake duk mukamin da ya riƙe a ƙaramar hukumar Birni bai yi komai ba. Shi yasa wajibi ne mu faɗa talakan ƙaramar hukumar Birni, Abalatas Tukuntawa za ka yi a 2024 nan da ake ciki a zaɓen ƙananan hukumomi.
A cewa duk ɗan jam'iyyar APC ba wanda ya kai cancanta sai Abba.
Jam'iyya ta APC da ta kawo ɗan takara za mu faɗe shi idan hatana an kawo mutumin kirki, saboda mu duk inda ya cancanta aka kawo mutumin kirki za mu faɗa. Amma yanzu a tsarin kwankwasiya kaga bana cikin su, dole ne mu faɗa musu gaskiya. Idan suka ɗauki SA na kwana 'yan rake, to 'yan Sharaɗa su suka yi mun alƙawari su za su kada shi. To kawo kwan da ku kawo wanda za a kada shi a cikin gida, gwara ku je ku kawo wanda ya tallafa wa talaka a baya kuma ya taimaki talaka a yanzu, yakan kan taimakon talaka. Yasa Abalatas shi talakan ƙaramar hukumar Birni zai ba zai yi SA na kwana 'yan rake ba, saboda Fa'iz ya gama da ƙaramar hukumar Birni lafiya, zai sauka lafiya alfarma.
Abdullahi Muhammad Rinji kenan. To sai dai daga jam'iyyar APC kuwa Sani Lawan Jingau muka jiyo, wanda yake wasu kalamai cewa in har Kwankwasiya za ta yi halacci, to fa Honorable Bashir Sanata shine ya kamata a baiwa angwancin ƙaramar hukumar Birni da kewaye.
Idan da halacci na siyasa, ai a kwankwasiyance sannan kuma a takarance, Kwankwasiya ƙaramar hukumar Birni ba ta da wani wanda zai mata takara, tun da tuwon kumanku ne sai Bashir Sanata BIO. Domin me? Lokacin muna haɗu tare da shi, mu muka yi ƙungiyar Kwankwasa kawai, yana sakataranta, ni kuma nake kakakinta mai yaɗa labaranta. Irin gwagwarmayar da aka yi na sadaukar da kai, da sadaukar da lokaci, na sadaukar da dukiya da toshewa, babu dare bara da shi muka yi faɗi tashi. Babu dalilin da zai sa yanzu a ce wani mabukaci, wani ɗan tatsuro a fara magana wani. Ai a ƙaramar hukumar Birni ba wani wanda zai hau kujerar nan kamar Bashir Sanata.
Mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. A bar 'yan Kwankwasiya mana ko kuma 'yan jam'iyyar NNPP su fitar da abin da suke ganin ya musu daidai.
To aini ya zama lazim in tallata wannan yara. Domin me? Domin lokacin da na fito takara a ƙaramar hukumar Gwale, Bashir Sanata ya hau duro, ya shiga kafafen yaɗa labarai, ya yayata ni. Ni kuma ina da ɗabi'a, duk mutumin da ya mai da ni mutum, wallahi sai na mai da shi ba.
Jam'iyyar ka ta APC ba ta da ɗan takara a gurin?
To ai ka san tuwon su mansu ne, tun ga tuwon su mansu ne, ka sani na sani, mai sauraro ma ya sani.
Kamar ya tuwon su mansu?
Su za su yi takarar su kuma su za su ci zaɓen su. Da haka Bashir Sanata, duk abin da kake buƙata na cancanta, na gogewa, na ilimi a tsarin su ya kai. Idan kuma kuka yi kuskuren wani abu, jam'iyya ta APC na buɗe bakin angara, irin su masu mutunci, masu martaba, idan sun haɗu sai mu jefa su a ciki. Ina mai tabbatar maka jam'iyyar su ta Kwankwasiya.
Babu inda za ta kai a 2027. Yanzu mun ɗaura biyar, mun shirya da ƙarfin ikon Ubangiji sai mun musu dukan tashi kasha gishiri. Wannan dai an mana abin da aka mana, to mun bari. Ni magana takara ina haƙurƙutar da duk wani wanda yake cin APC, mu ƙyale su sabga su, kowa ya san zarafin yanda ake. Amma Bashir Sanata BIO, idan wani ya ce zai haɗa kafaɗa da shi, wallahi sai in ga Kwankwasiya ta yi abin kunya.
Ko dai jam'iyyar APC ta hango wataƙila ba za ta kai labari ba ne a wancan.
Ko ma menene, ka sani na sani, mai sauraro na ma ya sani, ni dai ina nuna Magana ta mutuntaka babu kamar Bashir Sanata BIO Nasir Isu ga wani.
Wai me aka sani?
Muna fatan da alfarma Annabi Muhammadu Allah sai ya kawo ma abin da za mu riƙe junanmu kuma mai takara ko mu samu nasara 2027.
Sani Lawan Jingau kenan na jam'iyyar APC. Daga ƙaramar hukumar birnin kuma bari mu leƙa ƙaramar hukumar Gwale, da nan ma dai muka samu bakuncin Sani Zakariya Gwale, wanda ya shigo yana cewa shi ma Bashir Sanata shine matashin da ya kamata ya riƙe ƙaramar hukumar birni da kewaye, da aka yi da tsawon lokaci da ya shafe yana wa ƙaramar hukumar birni ba tare da ya amsa ta yi na gwamnatin baya da aka yi masa a lokuta daban-daban ba.
Eh, magana ce akan wannan zaɓe da za a yi ko kuma kantomi da za a naɗa a ƙaramar hukumar mu ta Gwale. Dole ne ya kasance a ɗauko 'yan siyasa wanda za su taimaki al'umma, ba 'yan siyasa wanda misali da sun samu dama shikenan iyakansu kawai za su taimaka da 'yan uwansu ba.
To ya waye ce ma za a ɗauko waɗanda ba 'yan siyasa ba?
A'a, jagorori nake ƙara ba shawara na 44 local government. Dole ne idan an tashi wannan tsari a ɗauko mutane waɗanda misali za su tabbatar da cewa tsari ake na siyasa, za su taimaki kowa, saboda yanzu muna ganin akwai ciyamomin da aka taimake su kuma suka dawo kawai suke ganin cewa ma kowa ma kawai su ruwa ta sha ta kansu kawai suke yi. Ba zan iya kama suna ba, amma na san wasu da yawa ma sun san waɗanda nake nufi. Kuma abin da ya shafi wannan tsadar rayuwa da ake ciki, muna kira ga mai girma Bola Ahmed Tinubu, tunda da ka bari demokuraɗiyya ta yi aikin ta musamman a jihar Kano, ya kamata ya kasance a ce a samu a fitarwa da al'umma mafita, saboda halin da ake ciki a wannan ƙasa sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin al'umma suna kwana da yunwa. Mika sako kuma a ƙaramar hukumar mu ta Gwale, idan zaɓe ya zo ya kamata a tsayin mana da mai girma Honorable Abdullahi Inuwa Girma, Allah ya saka wa Hajiya Halima Ubadale da alkhairi. Zaɓe kuma a ƙaramar hukumar Kano Municipal ya kamata ya kasance a bawa Bashir Sanata domin ya fi kowa cancanta. Bashir Sanata nan idan baka manta ba, tun kafin a kafa gwamnatin nan shine dan Kwankwasiya gidi wanda bai taɓa rawa ba, irin ƙoƙari da tiritiri da ya al'umma a zaɓen da aka yi na wannan 2023 da magana abin da ya shafi shari'a, wannan bawan Allah irin tiritiri da yake. Amma yau an ce an zo ana wani magana wani wane ne wacce unguwa take da suna, an je mutane yan shan kai. To in Allah ya da Bashir Sanata mutane suke masa hasada, da yardar Allah shine shugaban ƙaramar hukumar mu ta birni.
To kai kana ƙaramar hukumar Gwale, me ya kaka birni kuma?
Duk da ina ƙaramar hukumar Gwale, ai tsakanin ƙaramar hukumar Gwale da Kano Municipal ɗan Juma ne da ɗan Jummai, saboda haka dole a bari demokuraɗiyya ta yi. Bashir Sanata shine fi kowa cancanta. Naji ana turo su yan kuyakuyan yara, da yardar Allah Bashir Sanata Allah zai biya maka buƙatar ka. Allah ya taimaki Madugu, ya taimaki girma gwamna, ya taimaki kuma shugaban hukumar Hizba Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Wannan aure da aka yi na zaura shi isa muke ganin Allah ya taimaki mai girma gwamna, saboda ya yi ikilasi da wannan aure da aka yi na auren Hizba, shi isa ma muke sa rai Allah ya taimake shi ya bashi nasara a Supreme.
Sani Zakariya Gwale kenan daga ƙaramar hukumar Gwale, wanda kuma shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. To sai dai kafin mai sallama mun samu wata takarda da ta fito daga gidan Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wanda kuma daraktan matasa a gidan Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura wato Sani Baban Kowa ya rattaba wa hannu, da ke cewa suna kira ga dukkanin masoya da magoya baya da ya haƙuri a ci gaba da juriya da fatan Allah ya bawa ƙasar mu zaman lafiya. Bayan haka takarda ta ce ni Abdulsalam Abdulkarim wanda aka fi sani da AA Zaura zan yi amfani da wannan dama domin yin kira ga masoya da magoya baya. Kowa ya haƙuri ya yarda cewa da rashi samu duka daga Allah suke, kada wasu su yi amfani da sunana ko magoya bayana ko ma'aikata na su kawo wata fitina a cikin jam'iyyar APC. Duk wanda ya haka ba tare yake da ni ba, ba na goyon bayan duk wani wanda zai amfani da sunana domin rabuwar kai a cikin jam'iyyar mu mai albarka. Ina godiya ga al'ummar da suka taya ni da addu'ar fatan nasara da kuma alkhairi. Allah ya taimaki shugaban ƙasar Najeriya da mataimakinsa Kashim Shettima da kuma shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Haka kuma DAA Zaura ina ƙara addu'a ta musamman ga shugabancin jam'iyyar APC na jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Abbas tare da dukkanin 'yan jam'iyyar APC tun daga matakin ƙasa har zuwa mazaɓu. Wannan da ya sako ya fito ne daga bakin Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura a takardar da daraktan harkokin matasa Sani Baban Kowa na gidan ya rattaba wa hannu.
Hangen dala ba shiga birni ba.
To a madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abba Lafazi, ni Muzammil Ibrahim ya kasa da na gabatar. Nake cewa wassalamu alaikum.